أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wanda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai irin na addinin Musulunci. Alhamdulillahi, a yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarkin Suratul Anbiya. Idan har mutum ya yi mafarkin Suratul Anbiya'i, wato a sura ta 21, idan ka irgo daga sama, daga Bakara, daga Fatiha zuwa Suratul Bakara zuwa kanta, ita ce sura ta 21. To idan har mutum ya yi mafarkin wannan sura, mai mafarkin yake nufi? Malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin ana karanta masa Suratul Anbiya'i, ko shi yana karantawa, ko ya gan shi ya buɗe ta, to malamai suka ce wannan mafarki, malamai suka ce ana danganta mafarkin da samun alheri da kuma samun kusanci da Allah, saboda malamai masu fassara mafarki mafi yawa suna bayyana cewa ita Suratul Anbiya'i sura ce da take maganar annabawa. To idan har mutum ya yi mafarkinta, mafarkinta yana ba da bayanin samun kariya da taimakon Allah da taimakon Allah daga damuwa ko wahala. Saboda kun ga za mu ga a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'anbiya'u ashaddu bala'an summa al'amsalu fal'amsal. Manzon Allah ya ce annabawa su ne suka fi tsananin fuskantar a bala'i. Manzon Allah ya ce na damuwar rayuwa, da sai kuma wanda suke kamar sai wanda suka bi hanyar su. Manzon Allah ya ce sai kuma wanda suka biyo hanyar wa'annan wanda suka biyo hanyar annabawa din. To don haka kai tsaye duk mutumin da ya mafarkin Suratul Anbiya'i, yanda Allah subhanahu wata'ala ya kare masoyansa annabawansa, ya kuma ba su taimako akan damuwar da suke fama da ita ko wahalar da suka shiga, to shi ma Allah subhanahu wata'ala zai ba shi kariya, zai ba shi taimako, Allah zai cire shi daga damuwar da yake fama da ita. Wannan shine fassarar mafarkin Suratul Anbiya'i. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin Suratul Anbiya'i, mafarkin yana ba da bayanin yin ƙoƙari a wajen ibada da kuma halayen annabawa wajen koyi da haƙuri na annabawa da kuma ibada. Don haka ma'ana idan mutum ya mafarkin yana karanta Suratul Anbiya'i, to wannan mafarki yana ba da bayani yana kan hanya mai kyau irin ta zaɓaɓɓun bayin Allah na gari, yana kuma kan hanyar bayin Allah wanda suke zaɓaɓɓu mutanen kirki, kuma yana yin haƙuri a kamar yadda su annabawan Allah ɗin suke yin haƙuri a rayuwarsu. Don haka shi ma wannan mafarki yana ba da bayanin alkhairi ne da samun ibada mai yawan gaske a cikin rayuwa da kuma tarin haƙuri. Don haka mai mafarkin sai dage da ƙoƙarin ibada. Sannan malamai suka ce gaba ta uku, albishir na samun sauƙi bayan ƙunci. Duk wanda yake cikin ƙunci ko damuwar rayuwa ko ƙunci ko damuwa ta wa rayuwarsa yawa, sai mafarkin gashi nan yana karanta Suratul Anbiya'i. To karanta Suratul Anbiya'i, malamai suka ce a mafarki albishir ne na samun sauƙin rayuwa da walwala da ci gaba. Allah zai kawo sauƙi, zai zama rayuwarsa ta samu abubuwan da yake da buƙata a cikinta. Wannan shine. Malamai suka ce gaba ta huɗu kuma shine ƙaruwar ilimi da hikima. Duk mutumin da yake ɗalibin ilimi ko mai layin alƙalanci ko misali aikin lauya ko wani abu dai da yake layin ƙwaƙwalwa ko wani abubuwa ilimi na layin fasaha, to idan har mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratul Anbiya ko ana karanta masa, to malamai suka ce iliminsa ne zai ƙaru, kuma Allah zai ƙara hore masa hikima a cikin rayuwarsa. Don haka wannan mafarki ne mai kyau. Malamai suka ce idan mutum yana cikin wata matsala, to mafarkin Suratul Anbiya ana karanta shi yana iya nuna cewa Allah zai kawo mafita cikin lokaci ƙanƙani daga wannan hali da kunci da mutum yake ciki. Don haka duk wanda yake fama da matsala, idan ya mafarkin yana karanta Suratul Anbiya'i, to alhamdulillahi, wannan fita ne daga wannan wahala, fita ne daga cikin wannan kunci. Allah zai kawo masa mafita, saboda za mu ga annabawan Allah da yawa wanda suka fuskanci damuwa da kunci da matsalar rayuwa, Sai kaga idan sun roƙi Allah, Allah yakan kawo musu mafita, Allah yakan kawo musu buɗi da nasara da ci gaba marar misaltuwa. Don haka kai tsaye wannan mafarki yana ba da bayanin alkhairi ne, sai ‘yan uwa mu dage da yin addu'a idan mun yi irin wannan mafarki. Malamai suka ce a haka kuma Suratul Anbiya tana tunatar da mutum muhimmancin tawakkali da yawaita addu'a kamar yadda annabawa suka yi. Don haka mutum idan mai ɗan sakacin addu'a ne, in yayi mafarkin yana karanta Suratul Anbiya, ito ana nuna masa ya dage ya ta addu'a ne, Allah zai amsa. Sannan idan har mutum mutum ne wanda yake da ɗan kasala, bai tashi ya sallar dare, ballantana ma ya roƙi buƙatarsa, to ana buƙatar ya dage ya ta sallar dare, ya kama hanya mai kyau ya ta yi. Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna masa. A annabawa ma da haka suka kai inda suka kai, ko annabawa ma sun ƙara samun muƙami da ƙiyamun laili. Sannan malamai suka ce mafarkin yana ba da bayanin muhimmancin tawakkali. Don haka ɗan uwa musulmi, ka koyi tawakkali kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu kimasan wa taruhu bitanan." Manzon Allah ya ce da za ku dogara ga Allah matuƙar dogaro, da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ku kamar yadda ya azurta tsuntsu. Manzon Allah ya ce tsuntsu ne kawai wata halitta guda ɗaya wanda yana wayar gari cikinsa ba komai. Manzon Allah ya ce amma idan ya fita cikin dogaro ga Allah cewa duk inda ya sauka Allah zai bashi, ko duk inda ya nufa Allah yana nan zai sallame shi, ya ce to sai kaga wata ruhu bitsanan ya dawo gida cikinsa a ƙoshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa duk abin da yake buƙata. Don haka muna da buƙatar mu koyi tawakkali. Allah ya ba mu ikon yin wannan tawakkali din. Za mu haƙura haka nan mu tsaya insha Allahu. Kamar da yadda muka faɗa, muna ba da taimako a na layin kamar wanda ya samu matsalar lalacewar kasuwa, ko kuma misali wanda ya zama harkokinsa sun rushe ko sun ruguje, ko kuma abubuwa sun dame shi na rayuwa ya rasa yadda zai yi, ko kuma macen da ta samu ciki sai cikin ya ɓare, ko kuma macen da aihuwar gaba ɗaya ta gagara. So dai irin waɗannan abubuwan dai duka muna taimakawa gwargwadon hali, ko wadda rikici yake ta faruwa tsakaninta da mijinta an gagara samun zaman lafiya, to akwai taimako da muke bayarwa, kuma in Allah ya yarda muna fatan za a dace. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Duk wanda yake da wannan matsala zai iya tuntubar mu ta wannan lambobi da muke amsa tambaya da su insha Allah. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. Kada ku manta kuma na comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.